Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Barka dai Alhaji.
Hajiya, an zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya mutanen gida?
Lafiya lau, mun same ku lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau wallahi.
To sannu da ƙoƙari.
Sannu.
Sannu fa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Sai ka gani baka ko da yake na shigo ganin yar jaririya.
Allah sarki.
Na ga ta yi wayo ta bulbul abinta tabarkalla.
A yarinya kan alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Sannu.
Dama yaron yana samun kula kuma da rai da lafiya ai an gode Allah.
To gaskiya ne wallahi.
To sannu fa.
Sannu Hajiya.
Yawwa.
Madalla.
Sai dai Alhaji wani hanzari ba gudu ba.
Na.
Da fito zan tafi na ce to dai ya kamata in ganka.
Na gaskiya ne.
Wato Alhaji zauna ne tunani ni kaɗai ne shiru.
Na.
Sai na ga yarinyar nan tana buƙatar uwa ta gari wacce za ta riƙe ta.
Gaskiya.
To sai na zauna ne tunani na ga da Sule ya auro wata a waje a danƙa mata yarinyar nan.
Mm.
Sai na ce to ga ƙanwar Laila Fatima me take yi? Ban san ko an ba wani ba. In dai ba wani aka yi wa alƙawari ba, da za a daure a yi haƙuri a tambaye ta. Su daidaita kansu da Sule. Gara Sule ya aure ta, a danƙa mata amanar 'yar uwarta, 'yarta, 'yar uwarta ta riƙe. Ko ba gaskiya ba ne, ya fa a ɗauka a kai a ba wata. Ko ya ka ce wannan magana ta?
To Hajiya, na ji daɗin wannan maganar naki sosai. Kuma wannan tunani ne mai kyau. Duk uba na gari ai ba zai ƙi wannan abin da kika zo da shi ba, domin an riga an zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Zumuncin nan shi muke buƙata ya ci gaba.
Gaskiya ne.
Sai dai ita marigayiya Laila mai fatan Allah ya ji ƙanta ya mata rahama.
Amin.
So amma zan yi ƙoƙarin in ga na yi magana da ita Fatiman tukuna. In ya so, tunda kin ga yanzu kusan shekara 4 an tafi na 5 babu labarin shi ainihin mijin ita Fatima.
Dakata Alhaji.
Na'am.
Kana so ka ce min ita Fatima tana da aure?
Ai dama tana da aure Hajiya.
A'a.
Duk wannan zaman da kika ga tana yi a gida tsawon shekarun nan ai mijin ne ba a gan shi ba.
To.
Shi nake wannan azarbaɓi kuma har shekara 5, Alhaji. Amma kuka ƙyale yarinya shekara, ai yadda addini ya zo ai shekara 4 ne. Ko?
Gaskiya ne, gaskiya
Kuma har an kai ma mizanin da an wuce wannan abin da shari'a ta yanke a karɓa wa yarinya, a ƙwatan mata hakinta a gurin mahukunta, ko ba haka ba ne? Ya za a bar yarinya ƙarama ta zauna har shekara 4, mijin nan babu shi, babu labarinsa, ba a san inda yake ba, kuma ku barta ta zauna da aure a kanta bayan mijin?
Gaskiya ne. Wato Hajiya, iyayen shi ne suka nemi alfarma. To kin ga idan ba mu musu alfarman ba, za su yi tunanin wani abu daban. Wannan dalilin ya sa muka ɗan jinkirta.
Ai jirginta ya kai ma tunda an shekara an doshi 5. To wani kuma jira za a yi?
Gaskiya ne.
Ko da ma ba Sule za ta aura ba, ba kuma Sule ne kawo maganarsa ba misali.
To yanzu tunda kin zo.
Ko wannan shi aure nufin Allah ne.
Gaskiya ne.
To amma ya kamata gaskiya a san halin da ake ciki na wannan yarinya. Kar a shiga rayuwarta, an ma shiga. Tunda yarinya ƙarama kuma na ba daidai ba ne.
Gaskiya ne Hajiya. To yanzu ni kin farkar da ni daga baccin da nake. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin in fara magana da ita tukuna.
Yawwa. To madalla.
In muka samu amincewarta na ta aminta da hakan, to sai mu je kotu a yi mata gaiba.
To. To.
In ya so in Allah ya dawo da tsohon mijinta, to wannan kuma zaɓi ya rage nata kamar yadda addini ya tanada.
Eh, ya tanada, gaskiya ne.
In ta ga za ta koma gidan tsohon mijinta, to falillahi alhamdu. In kuma za ta zauna tare da Suleiman ɗin, to hakan muka fi so gaskiya.
Nan wani wurin ta karkata. Sai dai wani magana abu kuma.
Na'am.
Don Allah Alhaji, ina so idan wannan abu ya tabbata, Fatima ta samu 'yancin kanta.
Na'am. Na'am.
Yawwa, ba aure a kanta. Ka kirawo Suleiman ko kai masa waya izo.
Na'am.
Ka faɗa mishi wannan maganar da muka yi na maganar Fatima.
Na'am.
Amma ka nuna masa kai ne da kanka ka buƙaci haka.
Na'am.
Saboda wani irin yaro ne da ni, bahagon yaro. Kar ya ji ni na zo na nemi wannan maganar a yi ta.
Gaskiya ne. To na fahimta.
Ka ce kai ne ka ga ya dace ya auri Fatima ta riƙe wannan yarinya. Da Allah Alhaji.
Babu damuwa. In dai wannan ne ba damuwa Hajiya.
Yawwa. To na gode kuwa.
Insha Allahu Rabbi Suleiman ai ɗana ne.
To na gode.
Eh, in Allah ya yarda ba damuwa.
To Allah ya ƙara girma.
Ko ba nan gidan ma ya zo neman aure ba Hajiya, ai za mu tsaya mishi in Allah ya yarda.
To na gode ƙwarai. Allah ya shi kenan, mun miƙa lamarin hannun Allah.
Insha Allah. Eh, amma gaskiya na yi farin ciki da wannan shawara naki sosai Hajiya.
To na gode.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya ji kan magabata.
Na gode, to Allah ya shiga lamarin.
Ni ne da godiya Hajiya.
Allah ya wuce mana gaba.
Ni ne da godiya.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To masha Allah. To madalla Hajiya.
To ni zan koma.
To muna godiya.
To amin amin. Na gode ƙwarai.
Muna godiya. A gaida mutanen gida. A gaida mutanen gida.
Na gode ba laifi. Na gode. Na gode. Ah. Lafiya lau ƴata. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ashe ba kya cikin gidan?
Wallahi na je gidan wata ƙawata ne.
Allah sarki, to sannu da dawowa.
Yawwa.
Ni ma na shigo ne mun gaisa da babanki. Na zo ne na ga yaji kalle na. Na ga ta yi guɓiɓi da ita ta yi kyau, masha Allah, ta ƙara wayo.
Wallahi masha Allah ta girma.
To ya labarin mijin naki? Sai dai haƙuri.
Kai. To ina kuma shekara 4 ai an saba, sai dai kawai dai sabo.
Gaskiya. To Allah ya bayyana shi kuma Allah ya shiga lamarin. Allah ya jishe mu alkhairi.
Amin. To na gode.
Na gode. Na gode ƙwarai.
To ki gaida gida.
Yawa yawa, sannu. Yawa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake.
Likita, ai yanzu kafin ka fito, mutumiyar ta zo muka gaisa ta shiga ciki. Ita za ta karɓe ka kenan ashe yau.
Wa fa?
Safiya.
Au, Dr. Safiya?
Ai, eh, ai yanzu nan ta tana ina jiran ka ɗin nan zaka fito ta shigo. Na ce to ita yau za ta karɓe ka kenan na even.
Eh. A babban mata kenan.
Ai gaskiya yarinyar nan tana da kirki. Wato likita, ni a duniya ban taɓa ganin mace da take da karatu da ilimi irin wannan amma ba ta da girman kai ko kaɗan ba. Da fa ta zo za ta gaishe ni rissana ta yi. At this age da matanmu suke jin what man can do, woman can do even better, suna ganin kamar sun isa a ce, amma ga wata ta isan bata ɗauki rayuwarta da komai ba, so simple. Wallahi sai ta yi masifar birge.
Ai Safiya ba daga nan ba. Ita fa haka take. Zai wahala ka ji an ce ga wani wanda aka ce Safiya ta raina shi.
Alhamdulillah.
Hatta ƙananan ma'aikata nurses da muke da su za ga cewa wai gashi wai kowa tana ba shi girmansa da darajarsa.
Masha Allah.
Wallahi tallahi.
Kai gaskiya to tana da kirki.
Wallahi.
Ta burge ni. Allah. Allah likita.
Allah ko?
Wallahi likita ta yi masifa burge ni.
To ko tunda ta burge ka dama kuma wallahi yarinyar nan aure take nema. Wallahi aure take so.
Ita Safiya?
Safiya aure take nema ido rufe ma. To kaga tunda ta burge ka.
Eh.
To shikenan. Rigingiminka tsakaninka da Saratu da Inna da wani wane ne wata kwamacala da ake ta yi a gida da waye ta ƙare. Wallahi ta ƙare. Ni kawai ka bar mun komai a hannuna zan yi iya duk ƙoƙarina da zan yi.
Eh.
A shiga a shiga a fita domin ni ma in samu wannan ladan haɗa wannan sunna da ake ƙoƙarin yi. In dai ta burge kanka mai daga faɗa din da gaske.
Eh.
Wallahi tallahi wannan abu ne mai sauƙi.
To likita gaskiya ba zan ɓoye maka ba yarinyar nan ta shiga raina sosai. To amma kana ganin a medical doctor kamar yarinyar nan za ta yadda ta aure ni da nake da mata guda ɗaya? Ɗaya kenan. Na biyu kuma ni I was thinking kamar irin waɗannan likitocin sun fi son su auri irin ku likitoci. Duk da dai kai dama kai zai wahala ka ƙara ka aure dan kai ba damuwa kai da wani maganar ƙare-ƙaren aure ba. Mu dai ka bar mu su inda sun matsalar da mu.
In ji waye? Ko yau ta samu ƙari za a yi. Ba huɗu aka ce a yi ba ne?
Huɗu aka ce a yi.
To kuma sai ka ce bai ba na auru. A ina na auru? A ina ban auru ba.
To likita dai ni wannan yarinyar gaskiya ta yi min.
Wallahi babu kada wata matsala. Kawai abin da za mu yi zan shiga in fita in nemo mana yardarta.
Eh.
Amincewarta ita ce komai. Kuma sannan wai ba ta auren kowa sai likita. Shikenan dan tana likita ba za ta auri wani ba sai likita. Ko kuma dan ina lawyer ba zan auri wata ba sai lawyer. A ai babu wannan zance.
To likita.
Aure in ya kama da kuma wane ne mata ne yana da rufin asirinsa da aikinsa da sana'arsa a hannu.
Eh.
Sai likita ta aure shi menene a ciki? In dai yana da sana'a.
To gaskiya ina
Kuma kaga tallafawa juna za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Taimakon juna za a yi. Kuma sannan za ta ce ba ta za ta zauna da wai kishiya ba ko menene? A wannan wani zance ne. Ita ma a gidansa ai akwai.
To ina dai kamu wannan yarinya.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
To, alhamdulillah Fatima, duk da na shirya zan fita amma na ɗan tsumayi zuwanki saboda akwai magana da nake so mu yi da ke. Abin da ya sa na neme ki, akwai maganar da nake so mu yi, amma duk da ban tuntuɓe shi ba, sai na yanke shawara in yi magana ta inda na fi kusanci da abin. A ‘yar uwarki da Allah ya ɗauki ranta, ya fi musanta nesa ya karɓe ta, Laila. Kuma a yanzu ke kike riƙe da abin da ta haifa. Saboda haka nake ganin ya dace ki maye gurbin ‘yar uwarki. Ma'ana, ina so ki auri mijin da ta mutu ta bari.
Abba, ba wai na ƙi ta taka ba ce ba, amma Laila fa yayata ce, ya za kuma na auri mijinta?
Fatima, ina ilimin ki yake? Ina karatun da kika yake? Ai ba a haramun ba ne a addinin Musulunci ki maye gurbin ‘yar uwarki.
To, Abba, amma dai ka san cewa Jibril dai ba saki na yi ba, neman sa aka yi aka rasa.
Gaskiya ne. To amma Fatima, shekara 4 ba kwana 4 ba ne. Saboda haka ya halatta a addini a zo a yi miki gaiba. Ina fata kin fahimta. Allah shi ne ya san inda mijinki yake domin Yau shekara 4 da aka neme shi aka rasa. To ki sani ba kwana 4 ba ne a addini, ba zai yi ki ta zama haka ba. Saboda haka za a yi miki gaiba. In Allah ya dawo mu da mijinki, to wannan kuma zaɓi ya rage naki. In gidan tsohon mijinki za ki koma, addini ya baki dama. In kuma za ki zauna tare da sabon mijinki, nan ma addini ya baki dama. Saboda haka ina so ki je ki yi nazari, ki yi tunani.
To shi kenan Abba, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin, wannan shine addu'an da ya kamata da mu. Allah ya miki albarka. Ni ina jiran.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman